Bismillahirrahmanirrahim. Damata, babi na 7. Usman ya dafa kafaɗar Nabil ya ce, "Yaro, yi mata biyu, yanda Hadim take tas, kamata ya ka samu baƙa ka jefa a ciki, za ka samu kwanciyar hankali. Ka ga wannan ake kira da matar dare da kuma matar rana. Ka kalli fara ka more, da daddare ka sauke gajiyar kallonka a kan baƙa." Amjad ya ce, "Kai ma ka san mayen Hadim ne, ba zai iya ba. Amma ka bar harka, musamman ka samu 'yar shila." Don haushi a wannan lokacin ko kallon su Nabil bai yi ba ya shige mota. Sai yanzu maganganunsu yake masa yawo, musamman abin da ya kasa fassarawa, wato baƙar mace aljannar maza, farar mace lantarkin gida, da kuma matar dare da matar rana. Sake kwanciya ya yi yana rufe idonsa, sai siffar Fandau yana masa gizau, musamman sayayyun na shanunta wanda kamar za su tsole masa ido. Ba wannan ya fi bashi mamaki ba ma laushi irin na skin ɗinta, shi a tunaninsa duk baƙin mutum gautsin fata ne da shi, fari ya fi laushi kamar yadda yake gani a ido haka ya dinga tuno abubuwan ta a ransa yana rufe ido ya ganta. Murmushi ya yi yana miƙewa zaune yana tuhuman gangan jikinsa da ya yi saurin karɓar abin da bai dace da shi ba. Amma me? Tunowa da ya yi ran da ya fara cin karo da ita da wannan shigan nata na hauka, ƙafanta duk kaushi, takalminta a tsinke, hijab a yage ya ci uban dauɗa. Rungume da allonta, da wannan yalon haƙoran nata mai fidda wani irin hamamin wari. Ya tuno, ya sake tuna yadda ya kasance da ita a ɗazu, ai bai san sanda ya yi wani irin yunƙurin amai ba ya yi hanyar bathroom da sauri. Allah sarki Hadim, mota mai halin tsiya da na kirki. Duk yanda Nabil ya gwada mata shi ta yi, ai ko sai ta ga numfashinta ya fara ɗan dawowa, da gudu ta yi hanyar firij ta ɗauko ruwa mai sanyi sosai ta kwara mata. Ai ko sai ga shi nan ta ja numfashi da ƙarfi. A hankali ta fara buɗe idonta, amma dishi-dishi take gani. Ta fara wuwwurga ido, nan da nan ta tuno da me ya faru da ita. Wani irin kuka ta saka, ko sauraron Hadim ɗin da take ta jera mata sannu ba ta yi ba, ta ci gaba da kukanta. Hadim ta ce, "Ki tashi na kai ki banɗaki ki shiga ruwan ɗumi za ki ji daɗi." Ta juyo ta kalli Hadim ta ce, "Don Allah ki ce wa mijinki ya kai ni wajen mamata. Na san ba zan daina cin karo da azaban duniya ba sai mamata ta yafe mini." Hadim sai kuma ta ji tana tausayin yarinyar ta ce, "Za a kai ki kuma kin daina kuka a gidan nan, don ba mu kawo ki don mu dinga sa ki kuka ba. Azaban na yau ne, idan kin warke shi kenan ko sau 10 za a yi ba za ki ji komai ba. Haka kowacce mace take ji a daren da ta kasance da namiji. Za ki warke kin ji?" Fandau ta ce, "Mijinki ba ya so na, ya ce zai taimake ni amma wannan shi ne taimako? Yanzu meye ma matsayina a wajensa, mata ko karuwa? Idan na koma gida mai zan ce, ina zan ce na je tunda ya yaudare ni da idan muka yi shekara zai kai ni na nemi yafiyar iyayena ya kai mamata ƙasar waje a buɗe mata ido, ga shi kun ce idan na haifa muku yara zan koma. Ku ji tausayina ku kai ni, idan na koma da kaina ban san ya zan yi ba, ban san me zan fuskanta ba. Zan fuskanci gori da habaici a wajen mutanen gidanmu wanda na san yanzu ma na bar mama da ba gana a kai." Hadim kallonta ta yi ta fashe da dariya ta ce, "To me zan ce miki ne, tambayan naki ya yi yawa. Na farko kin ce mijina ba ya son ki, da meye matsayinki a gunsa? Matsayinki kin zo ki yi mana aiki, ko ba ɗazun nan ya ce kar ki ƙara magana da shi ba sai dai ni? Idan kina da matsayin ma sai dai a wajena amma ba a wajen mijina ba. Ya taɓa cewa yana son ki ne? Na biyu kuma kin ce ya yaudare ki, ba yaudara ba ne ba, ƙaddara ne ya hau mu. Maganan buɗewa mamanki ido kuma.
Ko ni na san dabaran da zan yi ina nan ɗin nan na sa a kai ta wajen a buɗe mata ido. Amma na miki alƙawarin sai sanda kika samu ciki, wannan alƙawari na ne. Maganan gori kuma su 'yan gidan naku ba su san ƙaddara ba? To ki ce sace ki aka yi. Kuka Fandau ta fashe da shi. Hadim ta ce kin ga kuka ba shi zai miki ba. Dan ba zai miki magani ba. Ki tashi mu je na gasa miki ciwon ki ko ki ruɓe wallahi. Fandau ta yunƙura ta tashi da ƙyar amma tsayuwan ma gagaranta ya yi. Ita ko Hadim ta tsaya kallonta ga kishi wai mijinta ne ya yi wannan haka. Ita ko Fandau sai ciccije baki take na azaba, tsayuwa ya gagare ta, tafiyan ma ko yunƙurin ɗaga ƙafan ya gagare ta, zufa sai zubo mata yake ga hawaye bata san adadin da ta zubar ba. Cikin dashewar murya ta ce don Allah anty ki taimaka min ba zan iya tafiya ba. Hadim ta saƙalo ƙafafunta ta ce tom, ke ma ki daure kina takawa. Fandau riƙe Hadim sosai ta yi suka fara takawa a hankali Hadim take binta don ta san a yanayin yanda ta ga yarinyar ai ta yi ma ƙoƙari. A haka har suka ƙarasa bathroom a hankali ta zaunar da ita akan wani ɗan dakali ta haɗa mata ruwan zafi ta sa gishiri kaɗan ta taimaka mata ta shiga wani azaban zafi ta ji ya ratsa ta. Ta saki wani ƙara ta sake ƙanƙame Hadim za ta fito Hadim ta danne ta da ƙarfi. A haka ruwan ya dinga ratsa ta har ya huce. Hadim ta sake sakin wani ruwan shi ma sai da ya huce. Tana ciki sai da ta mata wajen sau uku tukunna ta mata wanka sosai ta taimaka mata ta fito. Ta ce kawai ki yi niyyar alwala ma lokacin sallah azahar ya yi. Gyaɗa mata kai Fandau ta yi don ta ji daɗin abin da ta mata. Ga shi har raɗaɗin ya ragu. Ta kama ta suka fito wardrobe Hadim ta buɗe ta ɗauko mata wani dogon riga ta sa mata ta zaunar da ita ta ce zauna na ɗauko miki hijab. A wancan ɗakin ta fita sai ga ta da hijab a hannunta. Ta ce za ki iya yin sallar a tsaye kuwa? Ta gyaɗa mata kai za ta iya yi ta ce tom yi zan samo miki abin da za ki ɗan sa a cikinki ko? Ita ko Fandau da ƙyar ta yi sallah ta ɗaga hannu tana roƙon Allah ya yafe mata ya kuma sa mamanta haƙuri da juriyan ƙuncin rashinta da gorin 'yan gidansu. Har Hadim ta shigo da faranti ta ajiye ta ce ki samu ki ci abinci ko ki fara shan ruwan tea ɗin don cikinki ya ware. Tom ta ce. Don ta fara ganin girman Hadim, ta fiye mata mugu Muhammad. Hadim ta juya ta fita. Shiganta ɗakin ya yi daidai da lokacin da Nabil ya shiga toilet da gudu. Ita ma da gudun ta bi bayansa tana tambayansa lafiya? Yunƙurin amai yake amma ya ƙi fitowa. Ta riƙe shi tana cewa lafiya my star? Harara ya galla mata ya ce duk ba ke kika ja ba. Zaro ido ta yi ta ce na ja me? Ya ce sai da na ce miki ki bar yarinyar nan ta ɗan yi kwana biyu. Ta ɗan yi wanka ta ɗan yi dama-dama kika ce gashi kin ja min matsala banda hamaminta ba abin da nake ji. Ina gani ma sai dokta ya duba ni. Dariya ta yi ta ce haba my star kana nufin baka ji wani abu ba? Hararanta ya sake yi ya ce na ji abu kamar ya? Ta ce ina nufin daɗi da ka kasance da ita. Ya yamutsa fuska kamar gaske ya ce idan kina son na ci abinci ki daina min maganan nan. Hadim baki har kunne ita a dole mijinta ita kaɗai yake jin daɗi. Amma a fili ta ce kai my star ka faɗi gaskiya ka san fa Hausawa sun ce tuwon ƙwalama ya fi daɗi. Tsaki ya yi ya fara alwalan. Ta ce me ka tsaya yi ne ba ka yi sallah ba har yanzu? A zuciyarsa ya ce gangan jikina ne ya tsaya yaudaran banza. A fili kuma ya ce wallahi tsantsanin jikina ne ya hana ni shigowa bathroom ɗin ma. Ta zaro ido ta ce kenan wankan ma ba ka yi ba. Cak ya tsaya don sai a sannan ma ya tuno da wanka ya hau kansa. Sai da ya ɗaga rigansa zai cire ya ci karo da jini Ai da sauri ya saki rigan ya tsaya kallonta, wai shi a dole yana tsantsanin jinin. Ku ji ɗan rainin hankali. Sai ita ta zo ta cire masa za ta jefa cikin dustbin ɗin da suke tara kayan dauɗa, ya ce kar ki haɗa min wannan da kayana, don na gama da shi ba zan ƙara sa shi ba. Ta ce to abin har ya kai haka? To jikinka fa, ta faɗa tana masa dariya. Wani kwali ya raruma zai jefe ta da shi, da gudu ta kauce ta fice a toilet ɗin. Fandau ruwan tea ɗin ta fara sha kamar yadda Hadim ta gaya mata, amma haka take ta kurɓansa kamar magani. Ta buɗe plate ɗin, farfesun kifi ne da na kayan ciki. Da ƙyar ta samu na kifin ya shiga, ta ja gefe ta kwanta a nan ƙasa. Su ko Nabil dare ya yi sun gama shirin kwanciya. Hadim ta ce ya kamata fa mu je mu dubo yarinyar nan, na ga kai ko a jikinka. Wallahi tana jin jiki amma ɗazu na ba ta magani sannan ta fara takawa. Ya ce au, da ba ta takawa ne? Haushi Hadim ta ji ta ce ban sani ba. Shi ko juyawa ya yi ya kwanta ya ce kar ki sani kin ji? Ta ce to taso. Ya ce ke da kika ga za ki iya kika ɗaura wa kanki, ina ganin ƙoƙarinki, ni ba inda za ni. Ta ce shi kenan. Ta juya ta fita. Bata jima ba ta dawo ta haye gado, ta ja bedside lamp ta kwanta. A tunanin Nabil ya yi bacci amma shi ko likimo ya yi yana sauraron mayaudarin wato gangan jikinsa da yake ƙayata masa wani abin da zuciyarsa bai yarda da shi ba. Maganan Hadim ne na ɗazu ya faɗo masa, wato tuwon ƙwalama ya fi daɗi. To ko dai hakan ne? Amma shirme Hadim ai ba shi da haushin macen kirki balle wancan. Amma sai gashi yana rufe idonsa zai ci karo da mazaunan yarinyar wato hips ɗinta. Ji yake kamar yanzu take gabansa. Ji ya yi sandan girmansa ya yi wani irin miƙewa, bai san sanda ya ja Hadim da sauri ya rungume ba. Ya manne ta a jikinsa sosai kamar za a ƙwace ta. Wani masifaffen kissing yake aikawa duk inda ya san zai samu sanyi a jikinta amma ya rasa me yasa bai ji kamar waccan yarinyar ba. Ya bari ya isa babban fada, nan ma dai bai kai yanda ya ji a can ba. Sai ya fara sumbatun taɓa min nan, matsa min nan, jijjiga min can. Ita ko Hadim abin mijin nata ya fara bata tsoro. Ko dai aljanu ne suka shiga jikinsa? Kai ashe ba banza ba ya yi wa 'yar mutane fata-fata. Don ga shi ita kanta yau ta ji canji, ga sandan girmansa a fada amma yana ƙara miƙewa. Ita kanta ya gama ƙure ta har abin ya fara damunta. Kawai sai ta fara tofa masa addu'a, shi ko yanzu ya gama yarda da cewa tuwon ƙwalama ya fi daɗin. Da haka ya ɗan ji gamsuwa kaɗan ya mirgina gefe ya kwanta lamo. Ita ma Hadim ajiyan zuciya ta dinga saukewa na gamsuwa don ita abin ya mata daidai yau, shi ko ya rasa yanda zai yi ya ji shi a yanayin ɗazu. Kawai sai ya sungumi Hadim ya yi bathroom da ita, nan ma sai da ya ɓata lokaci a bathroom yana jagwalgwala ta. Ya gaji suka yi wanka suka fito. Abu kamar wasa da ƙyar Nabil ya samu ya rintsa, gashi da safe yana da zuwa campus suna da wasa mai zafi wanda a goben za su fara. Gashi shine number 12 amma bai samu hutu ba yanzu. Kulle idonsa ya yi gam ya ja Hadim jikinsa. Ita ko Fandau da ta ɗan ji dama-dama tana iya tafiya kawai sai ta tashi take neman hanyar tserewa ko da waje ne ta samu ta fita ko za ta samu ta gudu. Sai da ta wuce falo biyu amma ba ta ganta a waje ba. Babban ƙofan da take tsammanin ta nan suka shigo da Sani ta je ba ta ga wurin murɗawa a jikin ƙofar ba a fita. Amma hakan ta dafa ƙofar wai ko zai buɗe. Wani abu ta ji ya Ja ta ya yi sama da ita ya naka ta a ƙasa. Wayyo Fandau, dama bata gama warkewa ba gashi wani ciwon ya ƙaru. Ta kasa ɗago ko da ɗan yatsanta don ta bugu, jin hannunta take kamar ba a jikinta ba. Sai numfashi take mayarwa ta ji ƙofan ya buɗe. Hadim ce ta shigo tana murmushi ta ce, "Alhamdulillah, sauƙi ya samu tunda har kika samu daman zuwa nan. Ban sani ba ko yunƙurin guduwa kike, amma me zai kawo ki har nan? To tsaya ki ji, idan ma yunƙurin guduwa kike, kin tafka kuskure. Don ba ta yanda za ki yi ki fita a nan ɓangaren. Ɓangaren ki ne, a nan za ki yi rayuwarki har ki gama aikin da ya kawo ki. Don ya ishe ki falo uku, ɗakuna shida, ga kicin biyu, akwai komai da za ki buƙata a kicin ɗin. Dama wai so nake ki ɗan warware na nuna miki komai yadda za ki yi amfani da shi. Don ba zan juri kawo miki abinci ba, ni ma nawa dafawa ake a bani na ci. Amma ke dole ki dafa wanda za ki ci, don kaf ma'aikatan gidan nan ba wanda ya san da ke. Don iyakar ki nan idan kika yi yunƙurin fita, ke ko labulen gidan nan kika yi yunƙurin taɓawa don ki leƙa waje, to wallahi shokin ne zai ja jikinki. Don ba ma son ko da leƙa waje ne ki yi, don ma kar wani ya gan ki. Idan ba ki ji ba, wannan faɗuwan da kika yi kaɗan ne, don duk ɓangaren nan mun masa wayarin na shokin, kuma ma ƙasan shi yana waje, idan za mu shiga mu kashe, idan za mu fita mu kunna. Idan kina son ki zauna lafiya ki kiyaye, ki san cewa abin ba wasa ba ne ba. Ki tashi mu je na nuna miki yadda za ki yi amfani da kayan kicin." Fandau da a kwance har yanzu kanta yana juyawa, don ba ƙaramin ja shokin ɗin ya mata ba. Da ƙyar ta tashi tana dafa ƙugunta inda ya bugu. Hadim ta yi gaba, ita kuma ta bi ta a baya suka shiga kicin. Ta kai ta ta nuna mata komai na amfani. Ta ce, "Amma sai gobe za ki fara amfani, don na ga kamar ba ki gama ganewa ba. Da yamma idan mun dawo zan sake zuwa na koya miki, bari na kawo miki abincin da zai kai ki har yamma." Tana kawowa nan ta juya ta bar Fandau baki a buɗe. A ɓangaren Nabil kuwa ba sauƙi, ko a kulob bai ware ba. A cikin dressing room bayan ya gama shigansu na 'yan bal, gaban rigan da bayansa an rubuta "Shit" sai nombarsa 12. Ya gama yana jin abokanansa suna fita a cikin room nasu, amma shi ya kama waje ya zauna. Amjad ne ya gane bai fito ba, gashi har oga ya iso. Ana shirin jera su. Da sauri ya koma ya nufi room na Nabil mai namba 12 ya yi knocking, amma shiru, ya tura ya shiga. Zaune ya gan shi kai dafe. Ido Amjad ya zaro ya ce, "Kai kuma meye haka?" Sai a sannan Nabil ya ɗago da idanuwansa da suka canja kala ya kalli Amjad ya ce, "Har ka gama?" Amjad ƙarasowa ya yi ya dafa kafaɗar Nabil ya ce, "Shit, lafiya?" Nabil bai yi magana ba. Ya kama hannun Amjad suka fito, ko a fili ma sai da ya ga abin zai kai su ga jin kunya. Ya ware ya manta da batun abubuwan Fandau ya fuskanci abin gabansa. Amma alhamdulillah an tashi kuma sun yi nasara yanda suke so su samu. Bayan kwana 7 Fandau ta warke ras, har ta saki ranta, sai dai zaman kaɗaici da tunanin mamanta da ƙanwarta. Hadim tana shigowa sau ɗaya a rana, amma banda Nabil, don tun da abin nan ya faru bata sake sa shi a idonta ba. Duk da haka ta fi so, don wani mugun tsoronsa take ji. Tana faɗa wa kanta duk abin da ta ga za ta iya ci. A ɓangaren Nabil ko komai ƙaruwa ya yi, gaba ɗaya ya gama tsanan gangar jikinsa, don ganinsa shi yake ƙawata masa abin da ba ya so. Ko da tunowa har Hadim ta gane yana cikin damuwa.
Idan ta tambaye shi, ya ce shi ba.